بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العلي العظيم. Wannan aya da muke tattaunawa a kanta da take cikin Suratul Ma'ida, da take bayani kuma akan hukuncin kafa, shafa za a yi ko wanki, wanda muka saba da 'yan uwa ahlul khilaf a cikin shubha da suke kawowa na cewa ana wanke kafa ne saboda dogaransu da sunna, amma ruwayoyi da suka zo akan kira'o'in aya ɗin duka biyun suna nuni akan shafa. Mun fara kawo wasu daga cikin ruwayoyi daga cikin littattafansu waɗanda suke tabbatar da cewa kafar ba kuran wanke ta ake ba, wato in suna da ruwayar wanke a littattafansu suna da ruwayar kuma da ce kafa shafar ta ake. Kamar yadda ya zo a cikin Ahkamul Qur'an na Jassas, juz'i na 1, shafi na 347, yake cewa fal amirul mu'minin yarwil masu an rasulillah. Mun kawo ruwayoyin Imam Ali wanda suke cikin Kanzul Ummal, suke cikin Musnad Imam Ahmad bin Hanbali, cewa ya ce Imam Ali ya rawaito shafa ne daga manzon Allah. Wa hum yarwuna khabrihi wa akbarihi fi kutubihi, kuma su sun rawaito wannan ruwayar da ruwayoyinsa ga baki da cikin littattafansu al-mu'tabara da kuma sanadoji bi asanidil adida, sun rawaito su da isnadai daban-daban. Yanzu kuma ga wata ruwayar, ita kuma ba daga Imam Ali ba take, daga Ibn Abbas. Ibn Abbas yake cewa aban nasu illal gusla wala ajidu fi kitabillah illa al-masha. Yace mutane duka suna kin komai banda, sun bar komai banda me, banda wanki. Wato alwala ba sa yin komai face me, face wanke ta, wanke kafa. Yace amma shi bai samu wani abu a cikin littafin Allah ba face shafa. Wala ajidu fi kitabillah illa al-masah. Wannan Abdurrazzaq As-Sana'i da Ibn Abi Shayba da Ibn Majah duka sun rawaito su. Sannan Al-Hafiz Jalal Suyuti shi ma ya rawaito wannan a cikin Durrul Mansur ɗin shi, juz'i na 2, shafi na 262. Sannan wata ruwaya daga Rifa'a bin Rafi, shi ma daga manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, yake cewa yaksulu wajhahu wa yadayhi ila al-mirfaqain. Yace manzon Allah ya kasance yana wanke fuskar shi da hannayensa zuwa gwiwoyi. Wa yamsahu bi ra'sihi wa rijlaihi ila al-ka'bayn, yana kuma shafar kansa da kafafunsa zuwa ka'abaini. Wa hadha nassun sarih, ya ce wannan nassi ne a bayyane. Akrajahu Dawud, Imam Dawud, Abu Dawud ya fitar da shi a cikin sunan ɗin shi, juz'i na 1, shafi na 86. Sannan Imamun Nasa'i shi ma ya fitar da me? Shi ma ya fitar da hadisin a juz'i na 1, shafi na 161. Sannan Imamu Tahawi ya fitar da wannan ruwayar a cikin juz'i na 1, shafi na 35. Ya zo a cikin Mustadrak Sahihain na Imamun Naisaburi, shi ma ya fitar da shi a cikin me? Juz'i na 1, shafi na 241. Suyudi ya fitar da shi a cikin Durrul Mansur ɗin shi, juz'i na 2, shafi na 262.
Sannan ya zo a cikin Sharhul Ma'anil Asar na Imam Tahawi, shi ma ya fitar shi a cikin juz'i na 1 shafi na 35. Duk waɗannan sun fitar da wannan ruwaya cewa manzon Allah yana shafar kansa, yana kuma shafar kafafunsa. Al-Hakim An-Naisaburi ya ce wannan ruwayar sahihun ala shar'i shaykhain, ruwaya ce ingantacce akan sharɗan shaykhain Bukhari da Muslim. Kamar yadda dama aka sani, littafin da ya Mustadrak littafi ne waɗanda duka ruwayoyi ne waɗanda yake kawowa waɗanda sun cika sharaɗan Bukhari da Muslim, amma kuma su ba su fitar da su ba. Shi sa ya kira su da Mustadrak, abubuwan da Bukhari da Muslim ba su iya riska ba kuma sun cika sharaɗansu, ba su kawo su ba. Sannan ya ce hassanahu Abu Ali Dusi, Abu Ali Dusi ya inganta hadisin, wa Abu Isa Tirmizi, Imamu Tirmizi shi ma ya ce hadisi ne kyakkyawa, wa Abu Bakar al-Bazzar, sannan Al-Hafiz Ibn Hibban da Ibn Hizam duka sun inganta wannan ruwayar ta Rafi. Sannan akwai wata ruwaya ita ma daga Abbad bin Tamim yake cewa innan nabiya tawadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi alwala wa masaha alal qadamain, sai ya shafa akan me kafafunsa. Yace wa inna Urwata bin Zubair kana yaf'alu zalik, ya ce hakika sahabi Urwata bin Zubair shi ma ya kasance yana aikata haka. Kenan waccan magana da suke cewa banda Ali da Ibn Abbas da Anas babu wanda ya saba shafa, wannan ruwaya ta kare waccan maganar. Gashi Abbad ya ce Urwat bin Zubair yana me, shi ma yana aikata haka. Sannan da yawa daga cikin malaman su sun rawaito wannan ruwaya din, kamar Imam Tahawi a cikin Ma'anil Asar juz'i na 1 shafi na 35 ya kawo shi. Sannan ya zo a cikin Isti'ab, Al-Isti'ab juz'i na 1 shafi na 159, sannan ya ce hadisi ne sahihi, ya inganta shi. Sannan Ibn Hajar al-Asqalani ya ce Bukhari ya rawaito wannan ruwayar, magana ɗin Ibn Hajar ne yake faɗanta a littafinsa Al-Isaba fi Ma'rifatis Sahaba, juz'i na 1 shafi na 185. Ibn Hajar yake cewa rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito fi tariki a littafinsa Tarik, akwai littafi Tarikul Bukhari, wa Ahmad bin Abi Shayba, sannan Ahmad dan Abi Shayba shi ma ya rawaito, wa ibn Abi Amr da Ibn Abi Amr, wal Bagawi da Bagawi, wal Bawardi da Bawardi, da wasu daga cikin malaman su, wa gairuhum kulluhum, ya ce dukkanin su min dariqi Abil Aswad, dukkanin sun rawaito ta hanyar Abil Aswad, ɗaya daga cikin sahabban Amirul Mu'minin. Abil Aswad yake cewa shi kuma daga me ya karɓo daga Abbad bin Tamim Al-Mazini, shi kuma daga babansa an abihi ƙala yake cewa ra'aitu Rasulallah yatawadda, ya ce na ga manzo sallallahu alaihi wa sallama yana yin alwala wa yamsahal ma'a ala rijlaihi, yana shafa ruwa akan kafarsa, yana shafa ruwa akan kafarsa. Duk wayannan malaman sun rawaito wannan hadisi din, inji wa inji Ibn Hajar. Sannan shi Ibn Hajar din ya ce rijaluhu siqat, mazajen wannan ruwa dukkanin su siqat ne, dukkanin su. Kamar yadda fada na fada cikin Isaba fi ma'rifatis Sahaba juz'i na 1 shafi na 185. Sannan Ibn Asir shi ma ya rawaito a cikin Usdul Ghaba daga Ibn Abi Asim da Ibn Abi Shayba, dukkanin sun rawaito a cikin juz'i na 1 shafi na 217 na Usdul Ghaba. Insha Allah akwai wasu sauran ruwayoyin za mu dora a nan gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
Allahumma salli.